Sai dai a ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Idan ka duba cycle analysis, abin da ya kamata ya faru a nan gaba da shekara 120 shi ya faru a wata ɗaya a Najeriya. 1984 dala 83 an same ta a naira silai 5, naira 500 za a baka dala 1000. Lokacin da ta zo 500 ake cewa to yau an samu full cycle. To in ka ɗauki daga 84 zuwa last year, kaga shekara ce kusan 40 kake kira. To ya kamata a ce kafin dala daga naira 500 ta kai naira 1000 an samu 40. Kafin daga 1000 ta zo 1500 an samu 40. Kafin 1500 ta zo 2000 a yau an samu shekara 40. Ka haɗa shekara 40 sau uku, shekara 120 kenan za ka samu dala a yau. Shi ne ya faru a cikin wata ɗaya. Kamar yadda na gaya maka, shi tattalin arziki ba hasashe ba ne, is a reality da fact. Sai ka ga mutum ya faɗi magana ta tabbata kamar duba ne, saboda correlation ne na abin da aka sani da kuma abin da ya faru a wasu ƙasashe da kuma abin da yake faruwa a ƙasashenmu. Na farko, yau dai dala ta tsinci kanta, ko in ce naira ta tsinci kanta a yanayin da sai dai a ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Idan ka duba cycle analysis, abin da ya kamata ya faru a nan gaba da shekara 120 shi ya faru a wata ɗaya a Najeriya. 1984 dala 83 an same ta a naira silai 5, naira 500 za a baka dala 1000. Lokacin da ta zo 500 ake cewa to yau an samu full cycle. To in ka ɗauki daga 84 zuwa last year, kaga shekara ce kusan 40 kake kira. To ya kamata a ce kafin dala daga naira 500 ta kai naira 1000 an samu 40. Kafin daga 1000 ta zo 1500 an samu 40. Kafin 1500 ta zo 2000 a yau an samu shekara 40. Ka haɗa shekara 40 sau uku, shekara 120 kenan za ka samu dala a yau. Shi ne ya faru a cikin wata ɗaya. Saboda wasu dalilai, duk mai ilimi ya sani, kuma duk mahukunta su ma sun sani, ƙasar ba za ta ɗauka ba, amma an ƙi ji an tafi a haka. Na farko, mun sha faɗa, in dai ana so a samu mafita sai an yi rationalization. Ka bayani ko? To abin da ake nufi, sai an rage kashe kuɗin al'umma akan ma'aikatu da 'yan siyasa sun rage kuɗinsu. Na yi studying ɗin budget na Najeriya, 'yan majalisu reps 360, sanatoci 109, in ka haɗa zai baka 460. Haka ne? Budget ɗinsu 125 billion. Idan ka komo ka ɗauki health, wadda ita ce kowa yana ciki a Najeriya, mutum miliyan 200 nan. Budget ɗinsu gaba ɗaya, abin da aka ware mana hanni har kai har ke har kowa har su ɗin ma in sun so, miliyan biliyan 48. To mutum 400 an ware musu biliyan 128. Mutum miliyan 200 an ware musu biliyan 48. Yaya ma ma'aunin hankali zai zo da shi? Mutum ɗaya ka ba shi naira miliyan 250 ije ya sai motar hawa. Ka zo ka ware 250 biliyan wai zaka gina masa garejin da zai aje wannan mota. Ina hankali zai ɗauki wannan tattalin arzikin? So har kullum muna faɗa, in ba a komo an yi trimming, an yi rationalizing ɗin agency da kuma expenditure na public office ba, akwai fa matsala.
Ta ina za a yi daidaita?
Sun sani. Najeriya ko dai a tauma wancan ba, ko kuma su dubi Allah su rage kuɗaɗen su, yayi yawa, economy ba zai ɗauka ba. Kowanne faɗan majalisa yau sai ka bashi mota Tarado, sun fita fa daga Farado, Tarado suke hawa. Hilux ɗaya gaba ɗaya baya. Hilux ƙwaya ɗaya yau tana naira 137,000, miliyan 137 ce. Ka bashi guda biyu, ka ɗau ɗaya ka bashi wacce yake ciki. Ya ilahi, nawa ne? Ka masa attaching ɗin 'yan sanda ɗaya ko biyu. Ni da kai yanzu nan ba mu da ɗan sanda, mu wajen 500 yanzu ba mu da ɗan sanda ɗaya da yake kare mu. Ɗan majalisa ɗaya ka bashi ɗan sanda ɗaya ko biyu, ka bashi motoci. Ina economy zai da Wasu ma ka haɗa musu da civil defense, su ma kare rayuwarsa shi kaɗai.
Wasu ma haɗi da civil defense.
Ina haɗin zai yiwu? Sannan na biyu, sai an samar da control akan aliens. Alien control wajibi ne. Immigration in sun ba da visa ƙasar waje, kafin ku ba mutum visa, specifically ya gaya muku me zai yi a cikin Najeriya.
Kuma a bashi monitoring period a ga abin da ya faɗa zai zo yin shi ya zo yi. Mutum zai zo ya ce maka ai shi ma zai zo ya kawo kuɗi Najeriya ne zai kamfani, sai ka same shi a kasuwar Dawanau, sai ka same shi a kasuwar Ɗanbatta, duk muna ganin su muna can kasuwa da shi, ko ka same shi a kasuwar Mai Aduwa, ko ka same shi a kasuwar Caranci. Abin da suke is simple: su sai kayan abincin ka farkon fitowarsa kawai, su zo Dawanau ko in wani wuri su sai su to su narki wata 3 ne, wata 4, su yi mugun kuɗi, su zo su komo suna siyan kayan abinci kuma wanda yake cash crops, suna maida da shi ƙasashensu, kuma su komo su yi maka claiming ɗin export expansion grant, kuma ka biya su sun maka export. A yi review ɗin wannan policy ɗin.
Gwamnatin ƙasar za ta iya samar da tsarin da za a yi
Dole, ai akwai shi ma ana yi. Yanzu na sha gaya maka wancan karan, na ce India sun ce babu wani kayan abinci da zai fita daga ƙasarsu, sun yi reaching ɗin 1.5 billion. Cingan ba a so ka fita da shi. Mu ma maƙotanmu yanzu a Ankara, duk da an makara, sefa ta fi naira ƙarfi, sun shigo da sun siye kayan abincinmu arha raga-raga, sun kai ƙasashensu. Na sha gaya maka cewar ina da tirelar shinkafa samfarera 125 a Togo ta kamfani na na siya. Na zo zan fito da ita in kawo kamfani na, suka tare ni suka ce koma, sai an yi girbi mun ga abin da muka samu ya ishi ƙasar mu, sannan ka fita da ita, kar ka zo ka haddasa mana yunwa. Dole na haƙura, sai da ne wata 8 suka yi girbi suka ce za ka iya fita da ita.
Sanda ka fito da ta?
Sanda na fito da tawa. Kaga ƙasa kenan mai hankali wadda ta san mecece al'ummarta. Amma mu a nan wurin kowa sai ya zo ya kwashi kaya ya tura Chadi, daga nan har Sudan kayan mu tafiya aiki. Ba mu da record, ba mu ma sani ba.
Muhammad Bello, batun shinkafan nan ita ce kusan ƙarfin abincin ɗan Najeriya a yanzu, kuma ita take wahalar da shi. A baya kamar yadda ka ce za ta kai naira 80,000 buhu ɗaya, yanzu ta kai. Kana ganin cewar akwai hanyar da za a yi ta dawo baya, farashin ta ya sauka, ko a'a?
Akwai, ai abin da na nuna maka inflation ne ya haɗu wanda ba reality ba ne, cooking ɗinsa aka yi. Cooking ɗinsa aka yi saboda babu ƙasar da wannan abun ya faru cikin ɗan ƙanƙanin lokaci ko a halin yaƙi kuke. Cooking ɗinsa aka yi. Na farko, idan ka ɗauki manomi ya samu taki da tsada. Idan ka ɗauki manomi, 32% na shinkafa yanzu da ake ci a Najeriya ana samar da ita a noman rani. Noman ranin nan ruwa ake ban ruwa ake barwa. Injinan nan ai diesel suke sha ko fetur suke sha? Yau nawa ne kuɗin diesel, nawa ne kuɗin fetur? In ya fito da ita ma daga gonar, kafin ta zo kamfanin shinkafar nawa ta ci? In ka je wajen mai kamfanin shinkafar nan ka auna kai prorating ka ga awa nawa yake samun wutar lantarki, rabin aikin a diesel zai yi shi. Diesel yau nawa ne diesel? Ka koma buhunhunan da yake amfani da shi, kayayyakin masana'antun da suke sarrafa su yi buhun da za a zuba maka shinkafar, kaya ne da akwai dala a ciki. Nawa yau dala take? To ai abubuwan da in ka lura abubuwan ne gaba ɗaya suka cakuɗe. To idan za a koma gaba ɗaya, ai ba wani abu ba ne mutane suke tsoro. Har yanzu kayan abinci, ɗauki kuɗinka, in dai you don't care about the price, ko yaushe ne zaka siya. Yanzu ga 'yan Nijar nan, ko me ka faɗa suna siya, suna fita su baka wurinka. Saboda me? Su sun shigo da kuɗi ya fi naka ƙarfi. Ko nawa ka faɗa, ƙara musu sau uku a rana ɗaya za su siya su ɗauka su tafi da shi. To mutane sun tsorata ne, ba su da confidence akan naira. Idan na siyar, in na koma ba zan iya siyarwa ba, ba zan iya siyowa ba. Idan na koma ba zan iya siyowa ba. KPMG ta bani analysis aiki, har na je Abuja suto suto na je ne musu analysis. Duk sitan da ka sani idan yana da kayan biliyan 1, yanzu ba shi da kaya worth of 700 million.
A yanzu haka?
A yanzu haka ina nan ina haɗa datar, yanzu gobe ko jibi by Monday zan tura musu.
Kenan waɗanda suke da wannan jarin ajiyar sun karye?
Ya karye, saboda idan ka je ka ga kanta nan biskit ne ya cika kanta, in ka koma bayan kwana 3 zaka ga biskit din ya kasa siyo wanda yake a da. Ba kuma lalle ne su sani ba, ko wannan ilimi ne in ba a gaya musu ba su ba su sani ba. Idan ka je wajen mai atamfa kana ganin ya siyo leshi ya cika shago, idan ya siyar ba zai iya dawo da guda 10 ba a shagonsa. Shi fa ɗan kasuwa ba fa jari ba ne. Wannan kuɗi da kake gani is just a means of exchange ya bashi comfort, ba fa shine value ɗin kuɗinsa ba. Stock ɗin shine jarinsa. Amma wannan kuɗi ana yin mu'amala ne kawai ya bani comfort cewa in na koma zan siyo in dawo da kayana, that is all. To ya ka bashi kuɗi ya saida, ya je ya kasa siyarwa, siyo ya dawo da kayansa, ina magana? Fara daga nan Jifatu ka shiga ka gani yanzu duk sututtukan da kanta ɗin ba komai sai biskit sai soson wanka. Shiga Sahar ka gani. Tun daga Kano na fara, na yi a Kano, na yi Kaduna, Na je na ƙare a Abuja. Ranar Talata zan tura musu aikinsu. To, ina nuna maka yadda fa mutane ne babu tashin hankali fa mai kuɗi ya koma talaka. Because mutanen da suke ƙarƙashin sa, ita kanta gwamnatin a wajensa take cin haraji. Duk an rugurugu, me zai yi kuma? Sannan magana ta biyu, a komo a review din agricultural policy. Agricultural policy, babu yadda za a yi a ce tun daga lokacin Babangida har hazar yau babu wani gwamna ko shugaban ƙasa da ya yi creating din strategic grain reserve center. Babu shi. Wanda ake da shi tsohon ma in ka je empty suke. To, ya ilahi alami na kana da mata uku, kana da 'ya'ya 10, 'ya'ya 20, har gobe baka san awa nawa suke ci ba, baka san abincin da zaka tanadan musu ba. A tsaitsaye kawai ake tafiya. Dole gwamnoni, in ma federal gama ba ta ba, kamar Kano nan da gwamnonin arewa, su komo su creating din strategic grain center. Kowace local government ya kasance tana da abincin da za ta ci a ajiye akalla na shekara 3. Wannan shine target ɗin da na gani an yi a Istanbul a Erdogan. Da farashi ya fara tashi, gwamnati za ta ɗibo nata ta kawo kasuwa, sai ta yi stabilizing. Da noman ya yi albarka an kawo, sai gwamnati ta fito da kuɗi, sai ta siya, ta je ta maida shi.